يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم، كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من حمضه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. من كان يريد العزة فلله العزة جميعا، إليه يصعد الكلم الطيب والعمل الصالح يرفعه، والذين يمكرون السيئات لهم عذاب شديد، ومكر أولئك هو يبور.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، إن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Talata, 7 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam tana 1447, wanda ya yi daidai da 24 ga watan February 2026. Rana ce da muke ci gaba da tafsiri na Alƙur'ani mai girma a ƙarƙashin sharhin Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an na Fadilatu Sheikh Abubakar Mahmud Gumi rahimahullah. Idan masu bibiyar karatu ba su manta ba, wannan karatu yana zuwa ne daga Allukoriya Zaure School da ke Kabama Layout, masallacin Mamman Kwami, layin Sardauna. Muna nan cikin sura ta 35 a jerin surorin Alkur'ani 114, wato Suratul Fatir. Mun kwan a ƙarshen aya ta 9, inda Allah Maɗaukakin Sarki ya gaya mana ko ya sanar da mu cewa shi ne yake aiko da iska, kuma sanadiyar koro wannan iskar sai ta sababar da girgije ko hadari. Kuma hadarin nan Allah ya ce sai mu raka shi, mu kora shi, mu tura shi zuwa ga garin da ya bushe, babu alamun rayuwa a tare da shi. Allah ya ce sai mu rayar da garin ta hanyar zubar da ruwa bayan garin da ya mutu. Allah ya ce yadda muka tayar da wannan ƙasar, muka kawo rayuwa a tare da ƙasar a cikin 'yan mintuna kaɗan ba tare da wata shan wahala ba. Allah ya ce haka nan tashi bayan mutuwa ma yake a gurin Allah, shi ma cikin sauƙi Allah yake aukar da shi.
To daidai wannan gabar sai Allah Maɗaukakin Sarki ya sake koma zuwa ga wani ɓangare, don kar mu manta a baya can mun je buwayayyu masu ganin sun isa su suke yin fara faɗa da addinin Musulunci. Masu mulki da masu kuɗi sai su ce ba za a yi ba. Sai Allah ya ce a'a, me suke takama da shi? Ba izza, buwaya da jiji da kai ba. Sai aka ce duk wanda yake neman wannan izza ya je wajen Allah, Allah zai ba shi. Allah ce man kana yuridul izzata, wanda yake son ya samu gagara da buwaya, falillahi izzatu jami'a, duk wata buwaya, duk wani isa na Allah ne baki ɗayansa, babu wani ɓangare da wani yake mallake da shi fi duniya, a nan duniya, wal akhira, da kuma lahira. Fala tunala, ba a samun izza min ahadin ghairuhu ta'ala, daga wani wanda ba Allah Maɗaukakin Sarki ba. Wala tunala aidan minhu illa bi ta'ati, kuma ba a samun izza daga wurin Allah sai in an yi ma Allah biyayya. In kana so ka buwaya to ka bi Allah. In kana so ka gagara, kar ka zama mai girman kai, kar ka yi girman kai, ka zama mai sauƙin kai, mai mu'amala da mutane mu'amala ta mutuntawa akan gaskiya, kuma ka bi Allah. Sannan ka guji abin da yake hannun mutane. Komin ƙanƙantar sana'a ka sana'a ce, kuma komin rashin daɗin abincinka abinci ne, wani ma bai sami irin shi ba. An ka ci ka gode ma Allah, kar ka je neman na hannun mutane, za ka samu izza, za ka samu buwaya daga wurin Allah. Waɗannan su ne matakan samun buwaya. Allah ka ba mu wacce za ta dace da ci gaban addininmu. Wa man aradaha, duk wanda yake son buwaya ya gagaru, falyuti'hi, ya bi Allah, wa yatlubuha, ya neme ta, minhu, daga wurin Allah din. Thumma bayyana ta'ala kaifiyatu talabil izza, sannan Allah ya bayanin yadda ake neman buwaya a gurin Allah. Faqala, sai ce ilaihi ai ta'ala yas'adul kalimu tayyibu, zantuka masu kyau, addu'o'i, zikirori, daɗaɗan salatoci da maganganu masu kyau zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki ya sa'adu suke hawa. Wannan ya nuna ma Allah yana sama kenan, don ba a hawa ko ina sai ina, sai sama. Wa huwa as-sana'u wat taqdis, shine yabon Allah da kuma tsarkake shi, wa tasbihat, da yi masa tasbihi, faɗa subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi al-azim, wa du'a'u, da kuma roƙo, bima ya juzu shar'a, roƙon Allah irin roƙon da ya halasta a shari'ance, wal amalu salih, da kuma yin aiki na ƙwarai, shi ma yana sa a samu buwaya. Yarfa'uhu, Allah yake ɗaukaka wannan aikin, bi rafa'il kalimi tayyibi, da ɗaga kalmomi masu kyawun can, lil qabuli, sai Allah ya karɓi aikin, ya karɓi kuma kalamomin masu kyau. Wallazina yamkuruna sayyi'at, su ko waɗannan da suke planning ɗin mugun aiki, kullun shirin su su aiwatar da mummunan tasiri a cikin al'umma, min al'amali li talabil izzati, da neman buwaya, min Allah, daga wurin Allah, au min gairihi, ko waninsa. Yana neman mulki, yana so a ji shi, yana so ya gagara, sai a ce wai ya samu doki da rai abin ne, ko a sami wani dabba mai rai, baiwar Allah fa wata bata ji ba bata gani ba. Wani sai a ce mai sai ya koma cin naman mutane sannan mutane za su rinka jin tsoron shi. Wani sai ya haɗi hawainiya, ‘ya'yan hawainiya dozin guda da ransu, shi ne zai rinka canza kala kullum. Yau in ya zo da wannan kamar, yau a gan shi a tsoho, gobe a gan shi a yaro. Wai duk neman izza ne. A'a, ka bi Allah ka gani. Idan ka bi Allah za ka gagara, ƙimarka za ta ƙaru, mutuncinka zai tsaro, kuma za a ga izzarka ne ba da tsoro ba, don waɗancan suna neman izza ne ta hanyar a ji tsoronsu. A'a, izza ce da ƙauna ta fi tasiri. Na'am.
والله خلقكم من تراب ثم من نطفة ثم جعلكم أزواجا وما تحمل من أنثى ولا تدع إلا بعلمه وما يعمر من معمر ولا ينقص من عمره إلا في كتاب إن ذلك على الله يسير.
Allah ya ce waɗancan masu neman izza ta hanyar ƙulla makirce-makirce, miyagun makirce-makirce, Allah ya ce lahum azabun shadid, suna da azaba mai tsanani duniya da lahira. Wa makar ula'ika, shi kuma shirye-shiryen da suke yi na makirci da cutar da al'umma, huwa yabur, zai watse, ba zai samu nasara ba. Ai makruhum fihi wada'u zahir mudu al-mudmir. Anan an fito da abin da yake a zahiri sai aka aje shi a matsayin abin da yake cikin damiri, da aka ce wa makaru ula'ika. To suwaye? Kaga in baka ji farkon magana ba, ba za ka gane suwa ko suwa ake nufi ba. Ina fatar an fahimta. Huwa yabur shine zai ayi haluku, zai halaka. Wala ya atihim bi maqsudihim, ba zai zo musu da abin da suke nema ba, min nailil izzati, na samun buwaya. Daga ƙarshe mutum ya gama kuma EFCC su bi shi su ce sai ya kawo, kaga sai kuma ya wulakanta. Wani ma ya yi suma ƙarya, ya faɗi ya suma, bayan can dai ya rinka yi mutane girman kai, ya zalunci al'umma, ya ci kuɗinsu da sauransu da abin da ya wuce haka. Ko ƙasashen nan da suke kai hare-hare ƙasashe, duk neman buwaya ne, duk neman izza ne. Ina Rome, ina ƙasashen Farisa, wa ake ji maganarsu? Ina su Belgium, su ma sun yi irin wannan. Ina Germany, su ma sun yi irin waɗannan abubuwan. Hitler ya taso ya ce sai ya mallaki duniya, aka kashe Yahudawa dubbai miliyan sama da 6. Haka nan ya karkashe su saboda ya dominating duniya. Ita ma giwar yanzu fa ba giwa ba ce fa, gizaka ce, mushen gizaka ce. Ta mutu ne tana baiwa yara tsoro, don manya sun san ta mutu. Ina fatar an fahimta. Yara kawai take ba tsoro. Tun da ka ga ana raɗe raɗin shugaban ƙasan Colombia ya fito ya yaya ta musulunta shi, kai ka san yanzu Amerika ta mutu. Duk wani mai zara ido, ku rabu da zara idon ku ba Allah ku gani in zara idon shi zai tasiri, ba zai tasiri. Allah ka ɗaukaka addininka. To bayan nan thumma bayyana ta'ala, Allah maɗaukakin sarki ya yi bayanin za'afal makhluqi, na raunin sauran halittu, wato ita halitta, min asali khilqatihim, tun daga asalin yadda aka halicce su. Nan khilqa zaka ce, ba zaka ce khalqatihim, zaka yi kasra. Liyubayyana lahum an laysa lahum izzatun, dan ya musu bayanin cewa ba su da gagara, ba su da buwaya, illa idza talabuha minhu, sai sun nemi wannan buwayar daga wurinsa, shi zai iya baka ko ya hana ka. Faƙala, sai Allah ya ce, wallahu khalaqakum min turabin, ku ba kowa bane, Allah ne ya halicce ku daga turbaya, daga ƙasa. Ba da khalqi abikum, bayan ya halicci babanku Adamu, minhu, daga ƙasar. Thumma min nutfatin, sannan kuma sai aka dinga halittar mu daga digon mani. Maniyun bi khalqi zari abin nan zurriyatihi minha, da aka rinka halittar zurriyar Adamu daga mani. Thumma ja'alakum azwajan, sannan Allah ya sanya ku kuka zama zukuran wa inasan, maza da mata. Shi ma da maza zalla aka yi da tuni mun kare, da mata zalla aka yi da tuni mun kare. So amma saboda ana so mai rinka reproduction, muna daɗa hayayyafa, sai aka yi mu maza da mata. Wannan shine fa'idar ka auren ma da wani yarka, ba ya rinka kawo kuɗi yana baka ba, ko a rinka ɗebo abincinsa na sata ana kawo gidanka. A'a, wata rana ka ji an haifi wani, maimakon da daga kai da mamar shi, mamarta ita ma shi da mamar shi da baban shi, yanzu an samu wannan generation ɗin ya ci gaba. Shi yasa ake so ka duba hagatu wani irin generation za a samu. Aka ce ka dubi mijin in mai addini ne da kyakkyawar ɗabi'a. Shi ma mai neman auren ya dibi matar mai addini ce da kyakkyawar ɗabi'a, saboda a samar da irin wannan jinsin al'ummar ta ci gaba.
In aka samu wannan, daga nan sirikin naka kar ya sake zuwa gaida kai, ita ma yarinya kar ta sake zuwa gaida kai. Abin da kake nema a samu shine wannan. Zai ma iyayen shi addu'a, in yi ma iyayen shi addu'a kai ma za ka samu, domin a tsatsonka akwai mutumin kirki. Amma ko me aka yi ma, in aka haifi mutumin banza ɗan iska, to duk bala'in da ya jajibo sai an dibi asalin shi an san musu. Ko me ma, ko me ake ma. Amma yanzu da ka fara neman aure sai a ce a ina yake aiki? Ce ai malamin secondary school ne. Ce a wai a ina ya ganta ne? Wato yanzu ba ana tuhuma wani dalili ne ma zai sa ya ganta har ma ya fara buga. Amma da an ce ai a refinery yake aiki ko a CBN yake aiki, ce masha Allahu, ai dan gashi ko mutumin kirki. Ba a yi wannan binciken mu fa. Yarinya ta yi dacen na ƙwarai. Ita ma yarinyar abin da take so a wurin maza ta zama fara kawai. Inda ta zama fara shikenan ta deserving a aure ta. Wannan kuskure ne. Abin da addini ya ɗora mu a kai shine muna so society ɗinmu ya zama ya ci gaba kuma ya samu daraja da ɗaukakar da ake nema, to shine mu gina komai namu akan bin Allah, akan addini. To ba za mu samu takaici a cikin rayuwar ba. Ba ka buƙatar a biya ka wani sadaki mai kuɗi. Wata ma tana iya yafe. Ummu Sulaim da ta samu mai nagarta, gashi da nagarta amma bai musulunta ba, mutumin kirki ne. Kamar yadda ne bayani cewa annasu ma'adin, manzo Allah ya faɗi cewa wannan ko a jahiliya yake mutumin kirki ne. Kaga maganar kyakkyawar ɗabi'a ya samu ko? Yanzu abin da ya rage mai addini. Ta ce ba zan aure ka ba, ya ce ke dai kin ga bani da kuɗi. Ta ce a'a, kai ba musulmi ba ne kawai shine dalili. Ce yanzu in na musulunta za ki aure ne? Ce kana musulunta za a aure ka. Ta ce to mu je musulunta. Ya zo ya musulunta. Ta ce to ita tun da ya musulunta, musulunci shine sadakinta. Kuma auren ya zama mai albarka. Don a cikin auren sai da aka haifi ɗa guda wanda ɗan ya haifi ‘ya'ya tara maza zalla, dukansu mahaddata Alƙur'ani. Da Allah ya kaji ta, da harafi ɗaya lada 10, ‘ya'ya 10, ‘ya'ya tara, duk da ɗan shi na 10 in suka karanta Alƙur'ani sai ya gangaro fa. Kuma irin abin nan kwamishin Allah ba wai kwamishin ne a baka 10% ko 20 ko 100% ba. A'a, za a baka complete abin da ya samu. Ku kakannin haka za ku yi saboda kun yi serving humanity, kun taimaki al'umma ta ci gaba da zama mutum ya kware. To duk ba ma kallon wannan. Shi me zai zama in ya zama, kuma yar me za ta rinka kawo mana? In dai ka kai shekara 60 fa ko ba wani ƙaza'i da za ka yi, ko mai aka yi ma wahalar da kai zai yi. Ana zuba ma fankoki da AC AC, aka sa ma solar tildon da wani katon wani screen, an haɗa ka da azaba. Ga jaraba kana son kai kallo, ga sanyi ya yawa, kuma jikinka ba zai ɗauka ba, sai ka su kashe ka da wuri. Gara a samu wanda za su rinƙa ma addu'a ka ci gaba da normal rayuwarka. Da yawa abin da yake faruwa muke kashe tsofaffinmu da gangan ke, ko ba mu sani ba. Suna normal rayuwarsu sai mu ɗauko su mu sasa a cikin rayuwarmu, sai su ragargaje wannan kayan jin daɗin, sai su lalata saboda ba su saba da su ba. Kuma a yanzu ba za su koya ba saboda abin nan garkuwar jikinsu ya riga ya rauni. To in kana so to mahaifinka ka samu kuɗi, to gyara mai inda yake daidai da buƙatar shi, ka ci gaba da kula da shi a can, ya rinka ganin abokansa. Ko abokansa ka raba shi da su, ka faɗa shi da wahala fa. Wai a lokacin ne kake so ka raba shi da goro, kana ce mai likita ya hana, an ce daina cin nama, ya na ruwanka? Ba yana cin nama ya haife ka ba? To kai ka je kai irin rayuwarka, ka bar shi yayi abu me kake so baba, abin da kake so kawai shi za a yi ma, sai ya zauna lafiya. Dama ragowa ya rage mai rayuwar, to ya ragowa cikin yadda yake so, cikin salama, matuƙar dai ba Allah yake saba ma ba. Ko kun san cewa maganar a daina cin naman nan a yi kaza shi ma duk siyasa ce ta kasuwancin duniya? Ba an ce mu daina ba 'ya'ya madara ba wani ai nono ba wani lokaci can.
Daga ƙarshe ba a dawo saboda sun buɗe kamfanonin yin madarar gwangwani da sauransu. Daga baya kuma aka dawo aka ce hu ko ta ce kuma a dawo a ba yara nonon uwa. To waɗancan da aka ba su nonon shanu suka zama 'ya'yan shanu misali, to ya za a gyara su? Eh, abin da suka gano kenan, in dai abu ba su zai cutar ba, to ba za su ce a gyara ba. Amma daga zarar ya fara cutar da su, sai su za su faɗi gaskiyar. An ce sai mun zama vegetarians, kowa ya zama ganye ganye, zo ma ya nemi da za ka rinka tara mana ganye muna ci. Ka je Mongolia ka gani, da asusuban fari nama mutum zai ci, da rana nama, da daddare nama, ba wanda nama ya hana shi tafiya. Wai sai a ce wai in kana ci zai hana ka tafiya. To ba gara nama ya hana ka tafiya ba da yunwa ta hana ka tafiya? Allah ka shiryar da mu. To saboda haka nagarta force, nagarta ta addini ita ce matakin farko, al'umma sai ta zauna lafiya. To Allah ya halicce mu daga turbaya, ƙasa, yumɓu, muka aka zo kuma mu yanzu ana haihuwar mu daga ɗigon mani, aka yi maza da mata. Wa ma tahmilu min untha wa la tadau illa bi ilmi. Yanzu ba an haɗa mace da namiji ba, ya ce to macen ko da an yi auren ba za ta yi cikin ba, kuma ko ta yi cikin ba za ta haihu ba sai da ilimin Allah. Kenan Turawa da suke cewa sai sanda na ga dama zan haihu, ko kuma in yi coordinating haihuwar, in yi planning ɗin haihuwar, ko kuma in yi arranging ɗin haihuwar. A'a, sai bayan shekara uku uku, ba za ma ta fara haihuwar ba dai sai ta yi aure da shekara 4 ta more angwanci. Saboda 'ya'ya ko ciki yana hana angwanci. Ƙarya ne fa da jahilci. Haihuwa ba ta hana angwanci. Har zuwa shekara 80 za a iya ci gaba da yin angwanci in auren soyayya ne tun asali, kuma an yi shi akan gaskiya, za ga ana son juna, ana ci gaba da yi. Wasu maza ku yi hankali, duk matar da ka ji ta ce ma sai ta yi shekara 5 za ta ci angwancinta, you are not her first option. Ta zo ta gwada ne, yanzu dating ɗinka take yi ba aurenka take yi ba. In ta ga abin da ta zo nema za ta samu ta haihu, ta deciding yanzu to za ta haihu da kai. Amma duk abin da za ta gaya ma munafurci ne. Gaskiyar al'amarin shine yanzu ba ta gama gamsuwa za ka iya riƙe ta ba, sai bayan shekara 3 ta yi confirming ka, sannan ta fara haihuwa da kai. Tare da cewa daga cikin mazaje fa akwai kuma wanda suke kai matansu a yi musu family planning saboda wai sun ba sa son haihuwa. Akwai kuma waɗanda su ba wai haihuwar ne ba sa so ba, maza ne ba sa so, wasu kuma mata ne ba sa so. Saboda haka ta haifin mace ta sake haihuwar mace, to ita a tsaya daga haka, kar ta tara mai mata, shi bai da kuɗin hidimarsu. Ko kuma kar ta tara mai maza, za su rinka damunsu da hayaniya, ba wanda zai aure su, sai dai su jawo matsala nan gaba a ce za a kashe kuɗi a yi musu aure. Kowa da irin dalilinsa. To ko dai meye ma dalilin ka, da iyayenka suna da wannan dalilin, in maza suka fi so to kai da sauƙi in kai namiji ne, in mata suka fi so kaga kai da an yi deleting ɗinka. Kuma wai mu da muke so mu yi arranging ko mu selecting ko mu kaza, wanne ne da ka sani da aka samu cikinsa zai zo duniyan nan zai zama mai nagarta, ya zama mai amfani? Waye daga cikinsu? Wasu fa sai ɗan ya kai za a gane namiji ne ko mace sannan ake eliminating shi. Kaga ana zabtaro jariri haka guntu-guntu ana fitar da shi saboda an lura ba wanda ake so ba ne. Kar ma a ce ta haihu, a ce ta ya zube, shikenan an tafi dai bai zo balle a kar a ce sun kashe shi. Akwai wanda kuma ko an haife shi sai a kashe shi, ko kuma a haɗa baki da mutanen asibitin a ga wacce ce ta haifi namiji sai a yi musayar shi, ko mace sai a yi musayar. Duk ana yi abubuwan da ake yi, sai a ɗauko musu wanda suke so su bar wanda ba sa so.
To amma wanda kuka musanya da wanda kuka ɗauko, wanne ne mai albarka? Kun sani? Mafiya yawan mutanen da suka zama fitattu a duniya, suka amfani duniya, ba lalle ba ne su ne 'ya'yan fari a cikin gidajensu. Ina ganin ko shugaban ƙasa Buhari ba shine na farko a gidansu ba. Ba shine na farko ba.
Shi ma
Na?
Shi a ƙarami don bai rayu da mahaifi.
Shi aka ce mai leko ko? Shine ƙarshen haihuwa.
Yana da shekara 6 ne ko kuma.
To kaji, kuma shi ne mai amfanin. To da aka ƙirga daga huɗu zuwa biyar, masu cewa biyu ko uku an share, kaga ba za a haifo mana shugaban ƙasa ba kenan, ko kuma a wani gidan za a haife shi, tunda sai Allah ya yi shi. Ni yanzu da nake magana, ni ne na takwas a wajen mahaifina, ina ji ko na huɗu a ɗakinmu kuma. Kaga da an yi deleting deleting nan, da ba za ku sha wannan karatun. So haka rayuwa take, ka bari kowa ya zo, kowa da abin da zai zo, ba wanda zai zama ma matsala. Allah ya riga ya shirya yadda zai gudanar da al'amarin shi. China ne suke da wata ɗabi'an, an lura zai zo da naƙasa sai a zuke shi, in zai zo da wani shan inna ko matsalar ƙwaƙwalwa sai a kashe shi. To sai Allah ya proving ɗin su wrong, da yanzu akwai gifted mutane wanda suna da ba hannu ba kafa, suna da kaza, suna da kaza, kuma su suka kawo wasu kimiyoyi a duniya wadda ɗan adam bai taba gani ba sai ta hanyar su. Wani ma za ka ga gawu-gawu ne a hankali, amma a kimiyya da fasaha. Wato abin da yake damun mu, mu mutanen Afirka mostly, shine kowane ɗan adam ba ma ganin, ba ma nazarin irin amfanin da zai yi a ɗora shi a layin da zai amfana. Kawai sai a ce mahaukaci ne, sai a yi ta haukata shi tun yana yaro, a yi gawu-gawu ne, sai a yi ta gawantar da shi. Maimakon a dinga nuna masa zai yi amfani, a nuna mutum ne, a sai a ɗauka shashasha ne, sai a yi ta shashantar da shi har ya shashancan. Mu muke ƙara haukata mutane. Wani raunin jiki ne, ba raunin ƙwaƙwalwa ba ne. Wani raunin ji ne, ba raunin gani ba ne da fahimta. Sai mu gane asalin matsalar shi. Ina jina na taɓa ba mu labarin profesa ake hira da shi, Hassan da ake hira da shi ba zai iya karanta wannan littafin da yake gabana ba, bai san baki ba, amma a haka aka karantar da shi har ya zama profesa. Ya ce tun daga primary school da aka gane bai iya rubutu ba, bai iya gane rubutu, in an zo an yi karatu za a mai jaraba shi, sai a ware shi gefe, sai a karanta mai tambayoyin duk, sai ya ba da amsa da kai. Duka karatun shi haddacewa yayi. Saboda haka littattafan library, in ya zo zai karanta littattafan fannin da yake karatu, kawai sai ya sa abokinsa ya biya mai littafin sau ɗaya. In ya biya mai, to in aka koma wani waje za a yi wani abin, zai iya biya musu abin da suka biya mai duka. To da Allah, da wannan da wanda ya iya rubutu, wanne fi? Ba yi ai ba kenan dai da ake ta magana a haka ya yi komai. Saboda haka in ya tashi rubutu, sai a haɗa shi da ɗalibai, yana kwata littafai suna rubuta da shafi da komai. In aka gama, in ya zo defense, dama yana kan shi, duk tambayar da za ka yi ka yi, shi ya rubuta, kuma ya haddace littafan ma da ya referencing da su duka. Haka duk rubutun da zai, har tun ‘ya'yansa, matan abin nan, abokai ke mai, ɗalibai na mai, har ya zama ‘ya'yansa kuma su suke biya mai littafin da ya siya, sai su biya mai. Kaga sanadiyar haka mutum nawa za su zama malamai? Domin kana biya mai zai haddace, kai kuma fa kuma ka samu ilimi. To amma in Najeriya ne, daga ya fada a primary school, ba ma mai sake tambaye shi, sai a haɗa shi da wheelbarrow. Wallahi wasu ba ƙoƙari ne ba su da shi ba, kasa karantar da su akai. Malaman ba su kware da za su yi amfani da method ɗin da za su iya koyar da su ba ne, sai su ce sun kasa. Wani kuma ba bai iya ba ne, ya iya ba, yadda za a ainihin evaluating ɗin fahimtar shi ce aka kasa. Sai a ce wai duka ɗalibai 50 general method za a bi a testing ainihin IQ ɗinsu. Ba daidai ba ne.
Kowa da yadda yake fahimtar magana. Ƙarshen ta za a fito cikin ɗalibai, ai ana samun irin wannan bayan an fito jarabawa, ɗalibai yana tattauna da an yi sake maimai, ai kaza kaza ake nufi, sai ce ah, ai ya gane. To tun farko yadda ka murɗo tambayar bai gane ba ne, amma ya san. Wani kuma rubutu ne matsalar shi. Akwai ɗalibin da ya fi kowa ƙwaƙwalwa, in ya zo rubutu, in ka ga rubutun shi zaka ce ba shi ba ne. In kana maganan participation a class, shi a class baya magana, amma an zo na ɗaya shi yake ɗaukar na ɗaya. Ko babu irin waɗannan ɗaliban? Mostly a northern Nigeria an fi yawan samun irin waɗanda da wuya ka ji yayi turanci, amma in aka zo jarabawa ta fito shine na ɗaya, sai a ce wancan ɗan gailan nan fa shine ya zo mana na ɗaya. Ba gailo ba ne, ƙwaƙwalwa yake da ita. Shi wannan daga inda ya taso ne, yanayin mu'amala ba a sami yadda za a igniting shi ya fara yi ba ne. Yana zuwa jami'a aka tirsasa mai, sai ga ran da ya zuge da yin turanci shi kenan, dama ya tara. To saboda haka maganar haihuwa ba yin wani ɗan adam ba ne, yin Allah ne. Maganar samun ciki ba yin wani ɗan adam ba ne, yin Allah ne. Wani zai shekara 50 da mace bata taɓa bari ba, bata taɓa batan wata ba. Wani kuma daga an yi shi kenan, sai a ce tana gwanne, a tare, a tare, a tare. Ina fatar an fahimta. To Allah ne yake yin haka, ku bari su zo, akwai abin da Allah yake nufi. Duka su zo, Allah ya musu albarka. Saboda haka ba a samun ciki ko a haihu sai da ilimin Allah. Halun, wannan hal bi ilmihi ma'alumun lahu, Allah ya san wanda za a haifan. Wa ma yu'ammaru min mu'ammarin, babu wanda zai daɗe a duniya shekaru su yi tsawo. La yuzadu fi umru tawilil umri, wanda yake da tsawon rayuwa ba wanda ya ƙara mai tsawon rayuwa. Wala yunqasu min umrihi, kuma wanda ya zo daga gajeriyar rayuwa bai daɗe ba, nan da nan ya mutu. An fahimta? Zalikal umru aw mu'ammarun akhar illa fi kitabin. Da wanda ya wannan gajeren rayuwar da wancan da ya tsawon rayuwar duk yana rubuce ne a littafi zai daɗe. Shekara 200, na je a muce an ɗan samu ɗan shekara 350 ko? Wani malam Sharu da ɗan unguwar su Malam Umar gashi. Shekara 300, heda ya shekara 300 da wani abu.
Ya dare?
Yara ya mutu yanzu. Haka dai ni nake ji ana zuwa ana layin gidan sa Albani da in ka zo kafo jikin gidan Alhaji Usman mai agogo. Shekarar shi 300 a yadda ake faɗi ba ni ma na faɗi ne kamar yadda ake faɗi. Wani kuma daga haihuwar shi sai ya koma abin shi. Kamar ba a ci amfanin shi ba, an ci domin an haihu. Sunan mamar shi yana da ta taɓa tana da ɗa amma ya mutu. Kuma yana da uwa tana nan a duniya, shi ya koma. Kuma in aka yi sa'a ma har ya ci gado. Kuma in aka yi wata sa'a kuma har a gaje shi. Kar ka ɗauka bai da amfani, yana da amfani. To wannan yana rubuce, huwa lauhul mahfuz da aka ce kitabin lauhul mahfuz ake nufi. An gane fi ma'ana haza, dangane da ma'anar malam sai ce aqul wa ahsanuha an yuradda ilmuhu ila Allah, abin da yafi shine a mayar da ilimin komai zuwa ga Allah madaukakin sarki. Inna zalika ala Allah yasir, wannan mai sauƙi ne a gurin Allah ya san komai dangane da kowace halitta. An gane, hayyinun mai sauƙi ne gare shi. Fa idza kana khalqul insani ala hadha shakal ad-da'if, idan halittar mutum yana wannan yanayi na rauni, min khaliqin qadirin, ya fito daga wajen wani mai halitta mai iko, ala an yusawwirahu fi hadhihi al-atwar, kuma ya suranta shi a waɗannan matakai na rayuwa, daga ɗigon maniyi zuwa gudan jini zuwa tsoka zuwa abusa masa rai zuwa ya zama har ya fito duniya. Zai fito kuma ba zai iya zuwa kasuwa ba, zai iya zuwa asibiti ba, ba zai iya zuwa komai ba, sai Allah ya haɗa shi da masu kai shi. A je kasuwa a siyo masa madara.
In ba da lafiya a goya shi a kai shi asibiti, ko zai kashi a bayan baba sai ta kai shi, a tursasa shi a yi masa allura, baya so za duk aka ta kula da shi har ya fara tafiya, har ma ya zama abin da yake iya yi su ba sa iya yi. To wanda ya yi wannan ya juya ɗan adam a bisa waɗannan matakaiya, an gane. Wa tsawa minhu asraran, kuma Allah ya tara wasu asirrai, wasu ilmomi a ɓoye dangane da shi. Ziyadata umrihi, daga ciki akwai ƙarin rayuwar shi, baka san shekarun da zai ba, kai ne baban shi, an gane. Wa naqasihi, ko ba zai daɗe ba, wannan rayuwar shi takaitacciya ce. Duk wannan ilimin yana gurin Allah. Fala yasa'uhu an yamkura makaran fi talabi izzati min gairi khaliqihi. Wanda ya zo a haka yi ta wannan, to wani makirci zai ma Allah dan ya buwaya, ya zama ba zai nemi buwayar a gurin Allah ba. Duk abin fa da ya samu har ya kai wannan matakin daga wurin Allah ne, ya manta. Mun fahimci saƙon. Bai da ikon ya samu wata buwaya ba daga wurin Allah ba, don bai zama komai ba sai daga Allah. A summa bayyana ta'ala annal makhluqat, sannan Allah ya bayanin cewa halittu wa in sharakat fi ba'dil manafi, ko da sun yi tarayya a wasu daga cikin amfanona, wasifatu, ko sun yi tarayya a cikin wasu siffofi, fa innaha la tastawiya fil khasiyatil uzma. Amma a wani abu na musamman da Allah ya keɓe kowa, nan ba sa yin tarayya. Misali, dukanmu nan baƙaƙen fata ne, ko ba haka ake ce mana ba, 'yan Afirka. To amma kamar mu ɗaya, ko gidan ku ɗaya ba kamar ku ɗaya ba, ko ciki ɗaya kuka fito ba kamar ku ɗaya ba, sai dai a kasa gane inda kuka bambanta. Akwai inda kuka bambanta. Duk da yake Larabawa an ce wai immigration ɗin su ba sa gane bambancin mu. Na ɗauki passport ɗin wannan shi kenan ni ne, saboda kawai ni baƙi ne, shi ma baƙi ne. A'a, kowa da kamarsa. Kama ta fuska, kama ta yanayin jiki, kama ta tsawo, ta gajarta, ta kauri, ta magana, sautin murya ku gidan ku ɗaya amma kowa murya shi daban. Tafiya ku fa kowa tafiya shi daban. Har yanayin kallon ku, kowa yanayin yadda yake kallo daban, yanayin yadda yake magana, ba murya ba maganar, ai shi kawo canzin murya. Yanayin yadda kake magana shi yake sa murya ka ta canza. Yanayin ƙarfin ku ba iri ɗaya ba ne. Kana iya wa kai ne ƙani amma kafuwanka ƙarfi a jika, sai dai shi ne oga kawai, dole a yi haƙuri. Kana iya zama ƙarami, Allah ya tara ma basira da wayau da dabara, ko kun yi kokowa da wancan mai ƙarfin kuma ka kada shi. Duk wannan tsari ne wanda Allah ya tsara dan a coding mutane su zama suna da code. In an tashi sai a ce gajeren nan, mai ƙarfin nan, baƙin nan, farin nan, siririn nan, kakkauran nan. Allah ya ce li ta'arafu, don ku san juna. Har ma aka bambanta mu bayan gari gari, aka bambanta mu a yare. A wannan in a large society kenan, wannan community ma Hausawa ne, wannan community Yarbawa ne. A Yarbawan ma akwai 'yan Ijebu, akwai 'yan ina ne. A cikin Hausawan ma akwai Sakkwatawa, akwai Goburawa, akwai Katsinawa, akwai Kanawa, ko akwai kuma mu Hausawa zage-zage. Saboda duk wanda ya zo yana magana sai a kai shi garinsu. Ina fatar an fahimta. Sai a ce a wannan mu yi Sokoto da shi, ko bai faɗi garin ba sai a kai Sokoto, Elaja community. Ana zuwa Sokoton sai a ce a'a wannan dan Madawa ne ko dan da ya je Sokoton ya fara nashi Sokotancin, za a ce a wannan Sokotancin kaza, kaga za a kai shi wani court ɗin. Yana zuwa can sai a ce kuma wannan ɗan ƙauye kaza ne. To duk in wannan ta gagara sai a ce a duba thumbprint ɗin shi, shi kuma duk duniya naka daban ne. Waye ya yi? Allah ne duk yayi wannan. Sai kuma wani ya yi irin na Allah? Ba wanda ya isa ya irin na Allah.
Amma akwai abu da Allah yake fifita kowane mutum da shi guda, wanda kuma babu wanda yake da irin shi, har baban shi ma da ya zama uwar shi da babansa da suka haife shi ba su da wannan. Don shi kuma a bambanta shi, aka ga wani da irin sai a ce wane biyu. Ko yanzu kai kana da wata ɗabi'ar da za a ce wani kakanka ne ko ƙanin babanka ko wan babanka yake da irin wannan ɗabi'ar ko halayya ko wannan basira ko wannan ƙarfin, shi ka biyo. So yanzu in muka ɗiba in general term cewa ana haihuwar mutane ne don a raya generation, ina fatar an fahimta. So kenan hatta waɗannan kasa'is, waɗannan abubuwa, waɗannan baiwa da amfanona kenan maimaita su ake yi. Wannan amfanin kai ya ƙare. To shi yasa malam ka tashi yin aure ka je gidan ka game nan gidan menene suka fi sauran mutane da shi, sai ka auro a gidan. Haka Indiyawa suke, shi yasa suka kai har su suke biyan sadaki, baban yarinya shi zai biya sadaki. Don sukan bi nagartan namijin ne sai a auro. Don namiji ajiya yake, ajiyar ɗa yake ba mata. Ka fahimci Hausa ta? Namiji ajiyar ɗa yake ba mata, ita kuma sai ya zauna a tare da ita har ya gama girma sai ya fito. To sai ka tambaya, a in za a zo ana neman iri, mace ake siya ko namiji? Ƙwararrun masu kiwo namiji suke zuwa su siyo, saboda namiji da namiji ake iri, ba da mace ba ake iri. In ka tara tumaki daka ko wani irin kala ne, wai kana son irin sun ka ɗauko rago wani iri, to ragon za a haifa. Ka kashe iri. Allah ka taimake mu. To duk wannan shine saƙon da musulunci yake so ya karantar da mu a wannan ayar. To sai mun fahimce shi a haka ne yanzu, to mun fahimci saƙon Allah, sannan za mu gano wato beauty na Alƙur'ani, saƙon Allah. Ƙur'ani ba yana tafiya ba ne falan ɗaya, yana tafiya ne yana karantar da mu komai akan kanmu, komai akan society mu, komai akan rayuwar da take sama da mu, da kuma komai akan rayuwar da take ƙasa da mu. Zai gaya mana sammai guda bakwai ne, ƙasai guda bakwai ne. Ai ba mu da kimiyyar da za mu gano ƙasai bakwai kamar yadda sammai bakwai suke da shi, amma Allah ya faɗi ran da aka gano mu musulmi mun sani, Ƙur'ani ya gaya mana. Wa ma yastawil bahrani.
وما يستوي البحران هذا عذب فرات سائغ شرابه وهذا ملح أجاج ومن كل تأكلون لحما طريا وتستخرجون حلية تلبسونها وترى الفلك فيه مواخر لتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون.
Duk sanda aka ce bahar ana nufin teku. Me bambancin ocean da sea da ake faɗi da turanci? Ko duk abu ɗaya ne? Ocean da sea, me bambancin su? Duk ocean ne yake sea ko duk sea ne yake ocean? Wanne ya fi girma? Menene khasa'isuhu huma? Me yasa suka bambanta a suna? To yanzu muna so mu yi magana akan ɗayan waɗannan abubuwan guda biyun ko duka. Ba muna magana ne akan riba ba. Riba wani kogi ne wanda ko dai ya zama reshe na ocean ko na sea, ko kuma ya zama wani kogi ne da ya ƙirƙiru a cikin ƙasa baya da in ka kai inda ya haɗu da wani ocean, kamar ƙananan rafuka da kogunan da muke da su. Sannan akwai biraku, akwai wudiyanu inda ruwa yake taruwa, yadda muke ake ce musu kududdufai wanda ruwansu yana ɗaukewa. Sannan akwai abar, Wanda mufrad sai a ce bi'iru, rijiya kenan. Duk waɗannan suna daga cikin sources wanda Allah Maɗaukakin Sarki yake samar wa bil adama ruwa don amfanin shi. So manya-manyan koguna na duniya waɗanda ake ce musu bahar, maɗauka kowanne ne, Allah ya ce kala biyu ne, kuma ba iri ɗaya ba ne, ko tekuna ne, teku ne, kuma suna tare da juna, amma kowanne necon shi daban, irin kifin da dabbobin da suke rayuwa a cikinsa daban, ɗanɗanon shi daban, abin da yake tasiri da amfanin shi daban. Akwai kuma wanda shi ma haka yake shi ma, amma kuma ba sa haɗewa. Bainahuma barzakun la yabghiyan, akwai inda suke da shamaki ba sa shiga cikin juna, in sun zo sai dai ya ruba su ya koma. Wannan ma in ya zo dai, inda ya zo daidai nan sai ya ruba su sai dai ya koma. An ce inda suke da shamakin nan yana daidai wajajen yankin South Africa, inda tekunan Atlantic da Pacific Ocean suka haɗu. So wannan kaga tasmiya ce da tura mulkin mallaka suka yi, amma shi Ƙur'ani abin da ya kira su baharani, marajal baharani, baharaini yaltaqiyani bainahuma barzakhun la yabghiyan, akwai inda suka haɗu ba sa shiga. Hadha azbun furatun wa hadha milhun ujaj, wannan ruwa ne tantagariya mai daɗi, wannan kuma gishiri ne mai keta harshe. Yanzu kun ga muna zaune nan mun shiga geography ko mun fita, Ƙur'ani ya magana akan kogi ga yadda sirrinsa yake. To wannan barzaku bainahuma barzaku la yabghiyan ɗin nan tura ba su daɗe da ganowa ba, shekara sai da aka yi sama da shekara 1100 wani abu, sannan turawa ma wani wai ya je da kwale-kwale ya gano, ya yi discovery. Yadda aka ce wani malami na mai da ce ai mun daɗe da sanin wannan shekara 1000 da wani abu, wai za a yi bikin ya yi discovering. Ce an daɗe da faɗi, kai ne yanzu ka gani. An ce hatta kifin da yake nan kogin ba shiga wancan, wanda yake nan ba shiga saboda ba ruwan da ya dace da shi ba ne. Allahu Hakim, Allah ya isa a bishi. Wa ma yastawil baharani, Allah ya ce koguna tekuna guda biyu ba su daidaita da juna ba. Wa in ishtaraka fi kaunihima ma'an, duk da sun yi tarayya da cewa dukansu ruwa ake kiransu, amma ba ɗaya suke ba, they are not equal. Haza azbun, in aka ce azbun ruwan daɗi, furat shadidul uzuba, wanda daɗinsa tar yake, in ji Bahaushe kenan, tar ko ɗanɗano, za mu ce daɗin shi kar ko kar haske ne ko ɗanɗano ne? To tar za mu ce ɗanɗano mai daɗi ne tar za a ce ko kar. Kar fa Hausan nan fa ta zo ta dan shi aka yi amfani kalmar Larabci ita ma kusan irinta aka yi amfani da shi a nan. Aka ce azbun furatun, mai daɗi ne me kani ya koma kifi ko suya kifi. To ala ayi hala aje a binciki tsofaffi kar su tafi da abinsu, kuma mai ta kirarin mu Hausawa ne, ta Allah ya tsare. Sa'igun mai daɗin sha, mai sauƙin a haɗe shi. Sa'igun sharabuhu yashalu, an gane ko, hararatun, yana da sauƙi a haɗe shi. Wa yazilul atash, yana gusar da kishi, li udhubatihi, saboda daɗinsa. Kun ji kala ɗaya wanda teku ne haka yake, zaka sha zaka yi komai. Wa hadha milhun, wannan kuma gishiri ne, sai aka ce mai gishiri kawai. Ujaj, wanda yake mai tsaga harshe, mai tsananin kaifi. Shadidul muluha la yumkinu shurbuhu, bai iya wa a shashi. Wala yushilu harara, bai rage zafin rana ko ka shashi. Wala yazilul atash, bai gusar da kishi. To wannan kuma Malam Abubakar Mahmud Gumi sai yake so ya nuna mana yadda tekunan nan suke guda biyu, Tunda a farko mun fara akan magana halittar ɗan adam, to za mu iya amfani da wannan shi kuma a halittar bil adam, shi ake ce mai tafsirul ishari. Kenan mutane ma duk da an kira su mutane, to ba ɗaya ba ne su. Akwai mutum mai sauƙin mu'amala, akwai kuma mutumin da yake kai ma sai an gaya ma kai hankali da wani, sai ka yi haƙuri. Ko maza ko mata ana samu daga cikinsu haka. Shi yasa Bahaushe sai ce Allah ya saba hali idan an yi aure. Wato ɗaya ya zama ko ɗaya ya zama mai fushi, ɗaya ya zama mai haƙuri, to sai tafiyar sai ta zama mai sauƙi. Jama'a an fahimta. Sai ce haka zal mu'min, haka nan mu'min yake muti'un, wanda yake mai biyayya ga Allah, sahalul qiyada, yana da sauƙin ka jagorance shi, da ka ce masa Allah sai ya bi. Li awamir rabbihi, yana bin umarnin mahaliccinsa. Wal kafir, akwai kuma kafiri munkirun, mai ƙaryata abin da aka umarce shi da shi, mutakabbiru, mai girman kai, an tawadi, baya kankan da kai, li rabbihi, ga mahaliccinsa. Wa in kana yashtariku ma al mu'min, duk da yake sun yi tarayya da shi da mumini fi ba'd sifati, a wasu sifofi, shi mutum ne, yana da kunne, yana da kaza, yana magana, duk sun yi tarayya akan wannan, amma ba irin su ɗaya ba, kuma akwai inda suka bambanta. Ishtirakal bahrain, kamar yadda waɗancan ko tekuna guda biyu suka yi tarayya fi qaulihi ta'ala, da Allah maɗaukakin sarki ya ce wa min kullin, daga waɗannan tekunan guda biyu, mai zartsin nan da kuma mara zartsin, da mai garɗi, an gane ko? Wa min abin nan ta'kuluna lahman tariyan, kuma kowanne sai ku ci nama mai daɗi mai gamsarwa. An gane? Huwa samaku, shine kifi. Akwai kifi a nan, akwai kifi a nan. A cikin ruwan daɗin akwai kifi, a cikin ruwan gishirin ma akwai kifi. Amma kamar yadda muka faɗi, kifin nan ba bai iya rayuwa a nan, don ba a yi shi ya zauna a cikin ruwan daɗi ba, shi an yi shi ya zauna a cikin ruwan mai kaifin can, wanda kai in ya shiga ma ido an haɗa ka da wahala. Shi kuma haka yake so. Shi yasa hatta daidai da wuta da rashin wuta da cikin sarari haka, halittu fa akwai wanda Allah ya su su wuta ce wajen zaman su. Akwai dabbobin da in ka je a inda suke a daji, in ka hura wuta to sai dai ka yi yadda za ka yi, amma za su kashe ta don za su zo su yi wanka. Baka taba gani ba? Har a bishiyoyi da kake gani, akwai bishiyar da dan ka sa ma daji wuta ba sa konewa. Lokacin ma in wutar ta mutu za ga ta yi sabon toho, ita ta ji daɗi, an mata wanka, gyara kintsi. Kasa akwai itaciyar da in ka zo ka yadda ka zo kusa da ita sai ta cije ka, cizo fa wannan da haƙorinta da komai. Eh? Eh? Itatuwa ga su nan kala-kala, tana da poison, tana da kaza, tana motsi, tana gane ka zo kusa da ita, nan da nan sai ta cap ta cike ka, ka rasa abin da ya faru. Sara take kamar macijiya. In ka shiga wani dajin ka tarar da bishiyoyi biyu suna faɗa, sai ka ce aljanu ne, bishiyoyi ne. Su kuma jinsinsu ba irin waɗanda suke su a kafa waje ɗaya ba ne. In nan wani abu ya dame su, za su iya tashi daga inda suke sake wuri. Wannan dan Allah ya nuna cewa shi khallaqun ne, gwanin halitta ne, ya khaluqu ma ya sha'u, yana halittar abin da ya ga dama, dan ya nuna ma ba lalle ba ne ka iya sawwara ikon shi da mulkin shi, ba ka isa ka faɗi iyayen mulkin shi ba.
Ala, akwai wasu ƙwari da suke jikin dutse.
Na.
Dutse dai wannan namu. Suna ƙanana ne, duk kaman ƙuma suke, duk yawansu in ka tsaya a wurin ba za su hau jikinka ba.
Ba ruwansu da kai.
Su zafin rana ma suke so. To wani mai aikin dutse ya ce min in dare ya yi mutuwa suke yi sai su narke. In rana yayi sai ƙwayayensu su taso su ƙyanƙyashe ƙwayayensu.
Sai su kyankyaso. To kullum su ake halittar su ke, su kullum ake halittar su.
Saboda ma haka suke, eh, duk duwatsu za ka same su a jiki. Su haka suke kullum kuma da yawa kaman ƙuma. Amma ba za su taɓa hawa jikinka ba. Ko sallah za ka yi dai za dai ka yi sallah a kansu ma suna yawo amma ba za su hau jikinka ba.
Su na dutse ne.
Eh, su na dutse ne.
Kaji wata kwarkwatar duwatsu. Allahu kai. Wallahi in za mu rinka bin halitta, shi yasa wanda ya nisa wajen nazarin halittun Allah da ya ji musulunci kawai zai karɓa, saboda ya ga abin ya wuce tunanin da ake faɗi. Masu zuwa sararin samaniya na gaskiya da sun je suka dawo sai su ga sun fara tunanin musulunci, saboda sun san abin ya wuce lissafin da wani ɗan adam yake. Dole akwai wanda ya wannan abu. Akwai dabbar da ba ta shan ruwa ba, kwata-kwata ba ta shan ruwa, kuma tana rayuwa. Da za ta sha ruwan kuma za ta mutu. Akwai dabbar da ba ta son wannan hasken ranar. Akwai kuma wanda sai sahara ta kai sahara, zafin sahara ya kai sahara, sannan za ta ji daɗi. Sai ka shiga sahara inda kai za ka mutu, sai ka tarar da wasu dabbobin suna rayuwa a ciki. Za ma su shiga yadda suke shiga ruwa, kifi yake yawo a ruwa, su haka suke yawo a cikin wannan yashin na sahara, shine ruwansu. Allah mun gode ma. To saboda haka in ka fahimci wannan, kar ka ga wani yayi wani abu ka ce sai ka yi. Kenan ko? Ba ɗaya ba ne kai da shi, ba ɗaya ba ne. Ka yi abin da za ka iya yi, kar ka zama mai kwaikwayon abin da duk ba addini ba ne daga wani. Ka yi iya kafasitinka. Dole ka birge, dole kuma wani ya birge, ba dama ka yi yadda zai. In ka ce sai ya ka yi yadda zai, za ka mutu. Allah ya ce wa tastakhrijuna minal milhi, daga wannan ruwa wanda yake da ɗanɗanon gishiri. Wakila minhuma, wasu malaman suka ce a'a duka guda biyun. Wasu suka ce a mai gishirin nan aka fi samun kayan kyale-kyale su zinare da diamond da sauransu. Wasu malaman suka ce ana samu a nan, ana samu a can duka. Hilyatan, sai ku fitar da kayan kwalliya, talbasuna hawar da kuke sawa ku yi kawa da ita. Hiya lu'lu'u wal marjan, shine lu'lu'u da murjani. In muka ce murjan, yanzu yara da suke tasowa ba su san shi ba, ko da yake na ga an dawo da nan roban shi yanzu ana kwalliya da shi. To asali shi kanshi halitta ne a cikin teku, asali kuma yana da rai, duk da za ka gan shi kamar dutse dutse, yana toho yana girma sanda yake cikin kogi. In an ciro shi ne an raba shi daga tushen shi, shine yake mutuwa. Dutse wannan da ka gani yana da rai, marmara da kake gani tana da rai. Duk waɗannan halittun suna da rai irin nasu, wadda yake sa su girma ko su ƙara daga inda suke. Sannan suna shifting daga wuri zuwa wuri da izinin wanda ya halicce su. Sai ku fitar da kayan ƙarau wadda kuke sawa. Wata ra'aita busiru alfulka, sannan ba kwa ganin jiragen ruwa as-sufun fihi a cikin kogi. An gane, fi kullum minhuma, a wannan da wancan. Shi kuma jirgin ruwa ya zo daga wannan ya shiga wancan, ba shamaki, ba friction, sai yadda ya shiga wannan ya shiga nan, ya wuce lafiya lafiya. To za mu ga jirgin ruwa mu muka yi ko, amma ayar Allah ce maɗaukakin sarki. Ka kalli jirgin ruwa, ka je tekun, tunda ana maganar teku ne, shi yasa aka kira su mawakhir. Ka je tekun ka ga jirgin ruwan da ake nufi, ba kwale-kwale ba. Irin karfan da ake frame ɗin jirgin ruwa, an aka ɓantaro shi, mutane ne da yawa za su taru su daga. Wani ma ya fi ƙarfin ɗagawan mutane, amma a yi shi da girma, a zuba masa kaya, a zuba masa mutane, kuma ya yi tafiya shi akan ruwa. Da za a samu kuskure ya nutse fa, ba a iya ciro, sai dai a je a cira abin da za a cira, shi ya tafi kenan, dan ba zai ɗauko a maido da shi ba, sai dai a yanka shi part part. Duk wannan ya isa ya zama mana aya. Wani jirgin aka fara sauke kaya a teku, za a gan shi ya zo ƙasa ƙasa. In aka fara sauke kaya, tun hularka na kanka har sai ta faɗi, ba za a gan shi yana ta fitowa. In aka nuna ma kayan da aka fito da su daga jirgin, za ka ce ƙarya ne.
Akwai wanda su tirelolin suke shiga a yi musu lodi su fito, wasu kuma sai dai a ɗauko kwantena. Wannan kwantenonin da ake dubbai ne ake ɗaukowa a zo a abin banda tankoki masu ɗaukar mai da sauransu. Duk wannan ya isa ya zama aya ga masu hankali. Ai tumakhirul ma, wadda tana keta ainihin ruwa, su waɗannan jiragen ruwa suna keta ruwa, ta shukkuhu shine ma'anar mawakhir ɗin, suna keta shi bijariha da tafiyar tafihi a cikinsa, muqabilatan mudabira, za ku ga wani jirgin ya taho wani jirgin ya dawo, birihin wahid, kuma da iska guda suke yin amfani. Ko jiragen sama ba da iska suke amfani ba, wani yayi nan wani yayi nan, kuma iska ɗaya suke amfani da ita. Amma Allah ya yi haka ne litabtagu ay tatlibu min fadlihi, dan ku nemo daga cikin falalarsa ku samu abinci ta hanyar kasuwanci, bitijara. Wala allakum tashkuruna, Allah ya ce duk yayi wannan ne ko ma gode masa. In ka lura tekun duniya shi ya haɗa ƙasashen duniya baki ɗayansu, ko ina za ka bi ka je. Sai a wata gaba ce ita Mosul, nan ne ya zama wani ɗan ƙwararren wuri wanda kuma yake da wuyar bi, duk da an ƙara mai faɗi ta hanyar manyan ƙasashe sun ba da abu na, amma da sai an kewaya. Yanzu aka same shi tsakanin Masar da sauran ƙasashen Laraba, wannan ita ƙaramar gaba ce ta Bahar Ahmar. Sai a dawo Baharul Hindi, Indian Ocean. In ba don haka ba to sai a zagayo ta nan ta Lagos, a komo ta Gini a zagaya. Amma yanzu tunda aka samu wannan, kawai daga nan sai ka ratsa sai ka yanka. Duk wa ya sauƙaƙa wannan? Allah ne. Sai a ce yanzu da jaki ne za a ɗauko kaya daga Amerika a kawo su Najeriya, shekara nawa za a yi ba a zo ba? Ko daga China, wadda jirgi kansa sai ya fi awa 48 kafin ya je, shi ma sai ya yi zango. Sai aka ce yanzu kai za a ɗoro ma kaya daga China, duk arhan kayan China a ɗoro su a raƙumi a kawo su nan, kaga za a daɗe ba a zo ba. Sai Allah ya hore mana iska, ya hore mana teku wadda muke ta tasarrufi a ciki. Allah mun gode ma da ni'imar da kai mana. Nan ya kamata mu dakata insha Allah. Darasi mai zuwa za mu tashi aya ta 13. Allah muna roƙonka da girman zatinka da cikan mulkinka, Allah gafarta mana kurakuranmu. Ya Allah muna roƙonka ka yi albarka gare mu da 'ya'yanmu. Allah ka sanya yadda muka taru a wannan waje don ka, Allah ka tara mu haka a gidan rahamarka. Muna roƙonka ya Allah da girman zatinka, Allah kare mu daga sharrin rayuwa, daga sharrin mutuwa. Ya Allah muna roƙonka halin da muke ciki a Najeriya, Allah ka kawo mana sauƙinsa. Muna roƙonka da girman zatinka, wannan ta'addanci da yake faruwa a cikin watan ka mai albarka, Allah ka kawo mana ƙarshen shi. Allah ka raba mu da shi baki ɗaya. Masu ƙulle-ƙullen kafi mu sanin su, ka san su, Allah ka shirye su in masu shiriwa ne. Idan ba masu shiriwa ba ne, Allah ka yi maganin su. Ya Allah ka san halin da muke ciki ta hanyar tattalin arziki, Allah ka inganta tattalin arzikin bayinka. Allah ka ba mu abin da za mu rayu don mu bauta maka. Muna roƙonka da girman zatinka da cikin mulkinka, kowanne mu da buƙatarsa ta alheri Allah ka biya masa. Allah ka san kowa, ka san buƙatarsa, Allah ka biya masa. Waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ka yafe musu kurakuransu. Waɗanda muke nan da rai, Allah ka ƙara mana lafiya. Waɗanda kuma ka ƙadarta a za su mutu daga cikinmu, Allah ka sa su cika da imani. Allah ka sa mu cika da kalmar shahada. Fa subhanaka allahumma wa bihamdik, la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.